له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a 21 ga watan Jumada al-Akhir a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi jihar Adamawa. Kamar yadda sanarwa ta gabata, bisa ga kaddarawar Ubangiji a yau za mu gabatar da darasi wanda taken darasin shine aiki da hankali ya fi aiki da agogo. A gurguje, sanin kowa ne shirka ita ce mafi girman zunubin da aka saba wa Allah da shi a doron ƙasa. Ya ishi shirka bala'i da sharri da musiba in ka faɗi laifuffuka ko abubuwa guda uku kacal da take jawowa a matsayin misali, tare da dukkanin wani sharri da ka sani a duniya shirka na iya jawo shi. Amma ga waɗansu guda uku da zan yi mana samfuli da su a matsayin mabuɗin kunne. Sharri na farko shine lalacewar aiki. Wato ko ya tabbata kai mutumin kirki ne kuma kana aiki na gari, to amma kuma ka ɗau tsawon lokaci, to ka sani shirka tana iya lalata wannan aiki. Duk yawan aikin, ita kuma shirkar duk ƙanƙantarta. Kuma ko da mai yin wannan aikin shi ya fi kowa daraja a wajen Allah, mu ɗauka mala'ika daga cikin mala'iku ko manzo cikin manzanni ko mursali cikin mursalai. Ubangiji subhanahu wata'ala tare da ya gaya mana cewa manzanni ba za su yi shirka ba, amma ya ce to ko da su ne iftiradan, a ɗauka a ce hakan ma ta yiwu wanda ba za ta yiwu ba, to ko da su suka yi shirka sai Allah ya lalata ayyukansu. Allah ya lissafa annabawa guda 18 a cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Can a ƙarshe sai ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Duk waɗannan annabawan da za su yi shirka, duk ayyukansu da suka yi sai sun lalace. Ku dubi girman annabawan, cikin su fa akwai Ibrahim Khalilur Rahman. Ku dubi tsawon rayuwar da suka ɗauka wajen bautawa Allah, cikin su fa akwai Annabi Nuhu. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. Shekara 50,000 yayi yana wa'azi. Amma Allah ya dunkule baki ɗaya ce wallahi ko su suka yi shirka sai ayyukansu sun lalace. Duk girmanka da duk darajarka ba za ka kai ya Ibrahim ba. Duk tsawon ranka da bautar Allah da za ka ɗauki lokaci kana yi a duniya ba za ka kai ya Annabi Nuhu ba. To ba ma wannan ba, domin in ka faɗi Ibrahim ko ka faɗi Nuhu cikin manzanni ba ka kure girma ba, har yanzu da sauran girma. Sai ka faɗi sahibil maqamil mahmud wal hawdil mawrud sahibu shafa'atil uzma sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da darajarsa da martabarsa da ɗaukakar matsayinsa, amma Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Haƙiƙa mun wahayi gare ka kuma mun yi wahayi ga dukkan manzannin da suka gabace ka, waɗanda suka fi ka daɗewa a duniya da waɗanda suka zo kafin kai, da kai ma da ka zo na ƙarshen su, duk da ka fi su, da za ka yi shirka da sai ayyukanka sun lalace. Wannan shine abin da ake cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, Dan Allah ya nuna mana a babin shirka ba sani ba sabo, za ka mu kiyaye. Bala'i na biyu da illa ta biyu shine dukkanin mutumin da ya mutu yana shirka, to shi da aljanna har abada. Allah ya yi alkawari in aljanna za ta zauna empty ba kowa a ciki, to ba zai sa mai shirka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Lallai duk wanda ya mutu yana wa Allah shirka, to Allah ya haramta masa shiga aljanna faufau, wa ma'awahu an-nar, makomarsa kuma ita ce wuta. Kuma daga yanzu kowaye shi sunansa ya canza ya zama azzalimi. To da haka wa malil zalimin min ansar, azzalimai kuma ba su da mataimaki a wajen Allah. Mafi haɗarin da ɗan adam yake iya gani a duniya, musamman ta dangin abin hawa, shine haɗarin jirgin sama. Ya fi kowane haɗari salwantar da rawuka, ya fi kowane haɗari lalata dukiya. Tun ba a yi jirgin sama ba, wanda Allah ya san zai yi shi a nan gaba, amma yake buga mana misali da haɗarin shirka. In akwai wani haɗari da za ka iya kwatanta shi da haɗari mafi muni a duniya wanda zai yi kama da shirka, shine haɗarin jirgin sama, ta fuskar hasara da lalacewa da salwantar rayuwa da dukiya. Shine Allah ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Da haka ya ɗan uwa, shirka ba ƙaramin bala'i bace, shirka ba ƙaramin sharri bace. Shi yasa annabawa saboda sanin haɗarinta sukan roƙa wa kansu da zuri'arsu tsari daga ita, kuma sukan yi wa ‘ya'yansu wasiya da cewa su guje ta. Wasiyar Annabi Ibrahim shaida ce da Annabi Yaqub, wa wasa biha Ibrahim bani wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Haka Annabi Ibrahim cikin addu'o'insa yana cewa wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka nesanta ni da ‘ya'yana da zuri'ata daga bautar gumaka, bautar wani Allah. Ya tabbata cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan addu'ar Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. To wannan shirka da muke gani mafi girman haɗari, mafi girman alaƙaƙai, tana da hanyoyi da sabubba da yawa, wanda kuma addinin musulunci ya yi bayani akan waɗannan hanyoyi a fili dalla-dalla don mutane su san su kuma don su kiyaye musu. Malamai na musulunci sama da shekara 1000 sun rubuta a littattafansu. To amma zamani yakan kewaya lokaci bayan lokaci kamar yadda ya saba. Wani abin za ka ga idan annabawa sun bayyana sun yi wa'azi, sakamakon wa'azinsu sai Allah ya kashe tasirin bayyanarsa, sai tauhidi ya baibaye ko'ina, hanyoyin shirka duk a tattoshe su kuma a raunata su. Amma matuƙar annabawa sun bar duniya kuma zamani ya yi tsawo, ilimi ya fara bacewa a cikin al'umma, to sai kaga hanyoyin shirka kuma suna dawowa lokaci bayan lokaci. Cikin abubuwan da suke dawo mana a 'yan kwanakin nan na hanyoyin shirka musamman a Najeriyance shine bautar kaburbura, kaburburan shehunnai, kaburburan malamai. Shin wannan matsalar sabuwa ce ko akwai ta? To shine abin da za mu ji a yau. Zan yi mana matashiya da waɗansu hadisai la'alla guda 6 zuwa 7 dangane da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan kaburburan salihan bayi, kama daga annabawa da waliyai da kuma manyan malamai. Hadisi na farko, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara. Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara. Idan ka ɗauka la'ana fi'ili ne madi, khabar ne, ma'ana an yi, ko kuma la'ana khabar ne bi ma'ana at-talab, Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara.
In labari ne, labarin annabawa gaskiya ne. In kuma addu'a ce, likulli nabiyyin da'watun mustajaba, addu'ar annabawa karɓaɓɓiya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, ko Allah ka tsine wa Yahudu da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, waɗanda suka riki kaburburan annabawansu suka mai da su masallatai. Ku kalli wanda aka riki kabarin nasa, kuma ku ga abin da aka mai da kabarin, amma kuma ku ga me aka ce. Kabarin fa na annabi, ba na wani ustazu ba, ba na shugaban ƙungiya ba, ba na shehi ba, kabarin annabi. Sannan me aka mai da kabarin? Masallaci. Tare da haka manzo Allah ya ce Allah ya tsine wanda ya haka. Yanzu kai a tunaninka, ya za a yi mutum ya mai da kabari masallaci ko a binne shi a masallaci? Ai aikin alheri ya yi, ko ya zo ya gina masallaci akan kabari, har yi wa kabarin kwalliya, ya masa fitila. Wannan ai abin kirki ne. Kabarin fa na shehi, shehin nan shekararsa kaza fa yana hidimar addini. To kila abin da ya ɗauke ka zuwa ga wannan jahilci ne ko rashin sani ko mantuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Yahudawa, wanda su waye Yahudawa? Qur'ani ya nuna Yahudawa suna da daraja. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ta ahadan min al'alamin. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. A cikin Yahudawa nan fa akwai waɗanda Allah ya yi magana suka ji. Wannan duk darajojinsu ne da manaƙib. Su ne waɗanda Allah ya kawo musu abincin aljanna tun a duniya suka ci. Ya rinka bin su da hadari, farin hadari ya nemi musu inuwa a cikin rana. Wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Amma duk da wannan abin da suka yi, mai da kaburburan annabawansu kuma mai da kaburburan masallaci, manzo Allah ya ce Allah ya tsine musu. Kaga abun ba na wasa ba ne ba. Saboda me? Saboda wannan ƙofa ce daga cikin manyan kofofin da suke kaiwa ga shirka, bautar wani Allah. Me yasa manzon Allah ya kausasa harshe ya tsine? Saboda wa'azin shirka ba a yin sa da sanyi sanyi, da zafi zafi ake yin sa. Saboda babu abin da yake jefa ɗan adam bala'i ya sa ya asarar duniya da lahira kamar shirka. Daka in duk abin da ya kamata a yi maka faɗa a kansa, ko da salon da ya kamata a yi maka faɗa da shi, in dai za ka bar shirka to ya kamata a yi maka. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan dan ya toshe mana ƙofar shirka, kuma dan ya nuna mana yin hakan ba daidai ba ne, kuma kowaye yayi, kuma ko gawa aka yi wa. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba ta 530. Hadisi na biyu, hadisin Usama dan Zaidu, hibbun nabi ibn hibbin nabi, masoyin annabi kuma dan masoyin annabi, dan Zaidu dan Haritha, Allah ya kara musu yadda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa lokacin yana kwance kwanciyar da bai tashi ba ta ajali. Yace adkhilu alayya ashabi, ku je ku shigo min da sahabbai na su zo, zan musu wata magana. Fadakalu alaihi, Usama ya ce sai sahabbai suka zo bayan an kira su. Wa huwa mutaqanniqun bi burdati mu'afiri, manzo Allah yana lulluɓe da wani bargo dan Mu'afir. Mu'afir wata alƙarya ce ko wani ƙauye a ƙasar Yaman, to suna saka bargo, da haka akan ce da bargon burdatun mu'afiri, nisbatun ila Mu'afir. To da haka manzo Allah lokacin da sahabbai suka shigo ya lulluɓe kansa da wannan bargo. Fa kashafa alqina'a, sai ya buɗe mayafin da ya rufe fuskarsa da shi, wato wannan bargon. Fa qala, sai ya ce da sahabbai bayan sun shigo, la'ana Allahu al-yahuda wan nasara. Saƙon da yake so ya isar kamar wasiya ce, Allah ya tsine wa Yahudu, ya tsine wa Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, wanda suka riki kaburburan annabawansu a matsayin masallatai.
Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, hadisi mai lamba ta 21822. Mu kalli hadisin da kyau da kuma yanayin da annabi yake faɗar hadisin. Manzo Allah yana cikin rashin lafiya mai tsanani, amma duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana isarwa da al'ummarsa wannan saƙon. Abinda wannan yake nunawa shine shi mai wa'azin tauhidi ko ba shi da lafiya sai yayi. Shi wa'azin tauhidi ba a ba da uzuri a kansa, ko kana shimfiɗar ajali, in dai kaga wani abu ya gifta wanda zai iya haifar da shirka, to dole ka tashi kai wa mutane faɗakarwa a kansa. Wannan shine abin da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Sannan wannan maganar tana daga cikin wasiyoyin Annabi. Yau da za a tattara wasiyoyin da Annabi ya yi, maganganunsa na ƙarshe, to wannan tana daga ciki. To sannan malamai suka ce, me yasa Annabi a wannan lokacin, duk da yana jin zafin rashin lafiya kamar yadda zamu ji a wasu hadisai, amma ya dage yake faɗar wannan magana? Suka ce saboda yana gudun abin da zai faru a bayansa, yana gudun kada ya bar duniya a yi masa, da haka haƙƙi ne da amana ya sauke. Kuma shi yasa za ku ga shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba za a taɓa bautawa kabarinsa ba, sakamakon ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na ya isar, na ya faɗakar. Sannan kuma ya yi addu'a ya ce, Allahumma la taj'al qabri wathana, Allah kar ka sa kabari na ya zama gunki. Addu'arsa kuma abin karɓa ce. To wannan ya nuna kenan da yawan shehunan da zaka ga ana musu irin wannan, ba duka ba, sakacinsu ne ya ja, ko dai suna da damar su yi wa'azin ba su yi ba, ko kuma ma su suka koyar da a rinƙa yi. Ya kusa da ya ƙuƙa da nasara, waɗanda duk an bauta musu, wanda sanadiyarsu Allah ya aiko Annabi Nuhu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, su kan mutanen ƙwarai ne, ba su sa a yi musu ba, amma an yi musu. Me ya hikimar da yasa Allah ya kawo mana kisar? Dan a Qur'ani Allah bai gaya mana sun faɗakar cewa kar a yi musu ba. Dan ni da kai wanda muke da sauran rayuwa mu sani za a iya mana, musamman in yana daga cikin al'adun garinmu a yi mana, musamman in muna daga cikin nau'in mutanen da ake iya yi wa wannan, kamar dukkan wani mutum mai wata ɗaukaka, ko dai ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta nagarta, ko ta adalcin mulki, galibi irin waɗannan mutanen su ake bautawa kaburburansu. To dole ne idan ka san kana cikin ajin irin waɗannan, ka tsananta da wa'azi da faɗakarwa don gudun kar a yi maka, ka yi wasiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan. Da yawa daga cikin shehunan ɗariƙun sufaye waɗanda ake musu irin wannan, ɗayan biyun ce ta kama su, ko su suka sa a yi, ko kuma sun san za a yi musu bayan su kuma ba su hana ba. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gujewa al'ummarsa, kuma yake sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora masa. Hadisi na uku, hadisin uwar mu'mine Aisha, Allah ya kara mata yadda, da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Su biyun kala suka ce, lamma nazala bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da cutar ajali ta saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi, sai Annabi ya rinka daura wani bargo yana rufe fuskarsa da shi, shine wancan burdatin mu'afiri din. Fa idza tamma biha kashafaha, idan Annabi ya dan samu saukin zafin ciwo, sai kuma ya yaye ya buɗe fuskarsa daga wannan rufewa da yake da wannan bargo. To yana tsaka da haka, faqala, sai yake cewa huwa kadhalika. Aisha da Abdullahi dan Abbas suke cewa yana wannan yanayin, amma duk da haka yake cewa la'anatullahi alal yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida yuhadhdhiru ma sana'u. Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara waɗanda suka riki kaburburan annabawansu suka mai da su masallatai. Manzo Allah yana faɗar haka ne don yin hannunka mai sanda, yana tsoratar da al'ummarsa kar su yi haka. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a wajaje da dama cikin sahihinsa. Ya zo a lamba ta 435, ya zo a lamba ta 3453, ya zo a lamba ta 4443, ya zo a lamba ta 5815. Muslim kuma ya fitar da shi hadisi mai lamba ta 531. Mahallu shahid yuhadhdhiru ma sana'u. Annabi yana wannan wa'azin ne, yana wannan bayanin ne dan tsoratar da mutane kar su haka. Ashe kenan yau duk wanda ya zo yake yin wannan ko ya ce a yi, saba wa Annabi yake kai tsaye. Ina fata an gane.
Hadisi na gaba shine hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa fi maradihi alladhi lam yakun minhu, a rashin lafiyar da bai tashi ba daga ita, ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa Yahudi da Nasara wanda suka riki kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha kai take cewa mai riwaya, laula zalika ubriza qabruhu ghayra annahu khashiya aw khushiya an yattakhidha aw an yuttakhadha masjida. Ba dan haka ba shi ma annabi da an fito da kabarinsa daga gidansa an kai shi makabarta an binne shi. To amma sai dai ana jin tsoro ko shi ya ji tsoron kar a mayar da kabarinsa ya zamo masallaci. To wannan magana da Nana Aisha ta faɗa yana daga cikin hasashen wasu sahabbai a fahimtar su na shine dalilin da yasa da annabi ya rasu aka binne shi a gidansa a ɗakin matarsa Aisha. To amma tare da haka akwai nassi na hadisin Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yadda, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su annabawa duk inda suka rasu a nan ake binne su. Wannan shi yasa sannan mu gane annabi ba a masallacinsa aka binne shi ba, a ina aka binne shi? A gidansa. Da haka babu alaka tsakanin binne annabi da kuma magana akan hana binne mutane a makabar a masallaci ko gina masallaci akan makabarta, saboda annabi asali ba ma haka aka yi masa ba. Ƙarin bayani game da haka zai zo insha Allah a nan gaba, domin wani zai iya cewa a to kuma kun ce annabi ya hana, sannan kuma shi gashi kabarinsa ai a cikin masallacinsa yake. To kabarinsa asali ba a masallacinsa yake ba, a gidansa yake, sai dai gidan a manne da masallacin yake. Wannan hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, shine hadisi mai lamba ta 1390, kuma ya maimaitu shine hadisi mai lamba ta 4441. Hadisi na gaba har ila yau daga Aisha. Wannan shine hadisi na uku da za mu karanta na Aisha cikin jerin waɗannan hadisai da muke kawowa. Za ku sha mamaki, Aisha ta fi kowa rawaito irin waɗannan maganganun, saboda maganganu ne da annabi ya faɗe su a ƙarshen rayuwa. To kuma a ƙarshen rayuwar annabi ba wacce ta samu ribar kasantuwa tare da shi kamar Aisha a cikin matansa. Domin hadisi ya tabbata lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta rashin lafiyar ajali, diyarsa na Fatima tana zuwa duba shi. Kullum ta zo duba shi sai ya ce mata, wai yaushe ne ranar girkin Aisha zai zagayo? To sai Fatima ta fahimci annabi ya fi son yayi jinya ne a ɗakin Aisha. Sai ta je ta tara matan annabi sallallahu alaihi wasallama, ta koka musu, ta roƙi alfarma, ta ce ku bashi ya koma ɗakin Aisha ya jinya. Sai suka yadda suka amince. Da haka a ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ɗakin Aisha da jinya. To wannan yana daga cikin darajojin na Aisha da ake kirgawa. Allah ya zaɓe ta da wannan falala da wannan daraja, ya sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jinyarsa ta ajali ne a ɗakinta, kuma a ƙarshe yana tallafa a hannunta ya cika. Aisha Allah ya kara mata yadda tana cewa mata baina haqinati wa zaqinati, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya rasu tsakanin haɓata da kirjina. To shi yasa Aisha ta fi kowa rawaito maganganun annabi na ƙarshen rayuwa, dan a cikin matansa ba wacce ta kai ta kusanci da wannan lokaci da wannan yanayi. Abinda wannan yake nunawa, idan matar da ka cika a gabanta maganar ta ta fi ta kowa ƙarfi akan sauran matanka. Wannan shine adalci. Daman dai ita matar mutum ta fi kowa kusanci da shi. Ne sa'ukum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Allah ya ce matan ku tufafin ku ne, kuma tufafin su ne. To yanzu akwai mutum ko abin da ya fi mannuwa da jikin mutum sama da rigarsa? To dan Allah ya nuna maka kaiwa makura na kusancin mace ga mijinta, sai ce kamar rigarsa ce, shi ma kamar rigarta ne, amanna ake tubga taya ba a rabuwa. Da haka idan mace ta ce ga yadda mijinta ya cika, ba wanda zai mata magana. Aisha ta gaya mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, kuma ba wani musulmi da yake shakka wannan, ba mai ja da wannan. Za ka san irin matar da za ka cika a gabanta.
Ramla bintu Abi Sufyan da kuma Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya. Waɗannan matan guda biyu daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi hijirar Habasha, hijira ta farko daga Makka zuwa Habasha. To shine Aisha take bada labari, a wancan lokaci Habasha ƙasar Kiristoci ce, da haka da suka je sun ga abubuwa da yawa da Kiristoci suke yi a wancan lokaci. Da suka dawo, to shine suke bada labari. Shine Aisha ta ce zakarata, su biyun sun faɗa, sun ambaci kanisatan ra'ainaha bil Habasha, wata coci da suka gani a Habasha, fiha tasawir, a cocin akwai hotuna, an gane ko, hotuna da abin nan da gumaka irin wanda zaka gani an yi a coci na hoton Annabi Isa ko na Maryamu ko a ce hoton mala'ika Jibrilu. Muhalli shahi, a cikin cocin akwai hotuna. Abinda wannan ya nuna, Kiristoci su aka sani asali da yin hotuna a ɗakin ibada. Amma a yau za ka samu wasu daga cikin musulmi duk sun cika masallatansu da hotuna, kwatankwacin irin abin da Kiristoci suke yi. To shin daidai ne ko ba daidai ba ne? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mana hukunci. To da haka a wannan cocin da suka gani sun ga akwai hotuna a ciki, fa zakarata lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka gaya wa Annabi, ai da muka je Habasha mun ga wata coci cike da hotunan mutanen ƙwarai kamar Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam. Waɗannan ba mutanen ƙwarai ba ne? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ula'ika, inna ula'ika, kun ga waɗannan mutane masu yin irin wannan aiki na sa hotuna a masallatai ko a ɗakunan ibada, ko da hotunan annabawa ne mursalai, idza kana fihim ar-rajulu salihu, na daga cikin ma ɗabi'unsu in akwai mutumin ƙwarai a cikinsu, famata sai ya mutu, banau ala qabrihi masjida, sai su gina masallaci akan kabarinsa ko su binne shi a cikin masallacin, wa sawwaru tilka fihi tilka suwar, kuma sai su zo su yi waɗannan hotunan. Sai manzo Allah ya ce fa ulaika shirarul khalqi inda Allah yawm al-qiyamah, masu irin wannan ɗabi'a su ne mafi sharrin halitta, mafi kaskanci da wulaƙanci a wajen Allah a ranar gobe kiyama. Yanzu idan da za ka zo ka ce sa hotuna a masallaci sharri ne, ko da hoton annabi ne, yin haka aikin Kiristoci ne, kuma masu yin hakan manzan Allah ya ce su ne mafi sharrin halitta a ranar lahira a wajen Allah, sai ya ce ba ka san annabi, tare da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗar wannan. To kaga idan mutum mai hankali ne da tunani, in dai yana aiki da hankali ba aiki da agogo ba, ya san irin waɗannan abubuwan ba abubuwa ne masu kyau ba. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba ta 427 da kuma hadisi mai lamba ta 3873. Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba ta 528. Hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya cikin jerin hadisan da muke za mu shimfiɗa da su shine hadisin Jundab ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Jundabu ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qabla an yamuta bi khamsin. Naji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa kafin ya rasu da kwana 5. Ma'ana lokacin ko cutar ajali Annabi bai fara ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ciwon ajali ne kwana 3 zuwa 4. Ya fara ranar Alhamis, ya rasu ranar Litinin, kaga bai kai 5 ba. To kenan kafin Annabi ma ya kwanta cutar ajali, Jundabu ya ji shi yana faɗar wannan kalma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inni abra'u ila Allah, ni ina kuɓutar da kaina a wajen Allah, ay yakuna li minkum khalilun, a ce daga cikin ku ina da badadai, Allah ya sani ni ban yi wannan ba. Allahu akbar. Saboda tsabar kiyaye wa Allah haƙi, saboda tsabar gujewa sanya wa Allah kishiya. Kalmar khalil tana nufin badadai, kuma kana iya cewa wani daga cikin mutane badadayinka. Amma me yasa manzo Allah shi ba zai cewa wani badadai ba? Yace saboda Allah ya ce mun badadai, to ni kwa kalmar da Allah ya gaya mun ba zan kuma gaya wani ta ba. A ce ni badadayin Allah ne kuma badadayin wani, ma'ana na sanya wa Allah kishiya, ko da a lafazi ba zan yi haka ba.
Yace fa inna Allah ta'ala qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila. Domin Allah ya riƙe ni badadai irin yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badadai. Ina masu cewa su ba sa aiki da Qur'ani, ba sa aiki da hadisi sai Qur'ani. Su a wajen su annabi ba badadayin Allah ba ne, domin me? Qur'ani bai faɗa ba. To ina maganar girmama annabi? Babu. In dai ka ce kai ba za ka yi aiki da komai ba sai Qur'ani, to Qur'ani bai ce wa Annabi Muhammad badadai ba, Ibrahim ya cewa. Kenan Ibrahim ya fi manzan Allah? Dole sai ka yadda da wannan in dai ka ce ba za ka yi aiki da sunna ba. Kenan kai a lissafinka Ibrahim sama yake da Muhammad, domin Ibrahim ne kadai a Qur'ani Allah ya ce da shi Khalil. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kuma matsayin kulla ya fi kowane matsayi da ka sani cikin matsayin da Allah subhanahu wataala zai riƙe annabi. Bayan Allah ya yi wa manzo manzanci, to ƙarshen promotion da zai masa shine ya mai da shi khalil. Shi yasa ko cikin manzanni ulul azmi minar rusuli ba kowa ya samu wannan ba. Daga Ibrahim da nassin Qur'ani sai Muhammad sallallahu alaihi wasallama da nassin hadisi. Shi yasa mu mun yadda da Qur'ani, mun yadda da hadisi. Da haka a Qur'anance Ibrahim Khalil ne, a sunnance Muhammad Khalil ne, kuma duk abin da sunna ta tabbatar daidai yake da wanda Qur'ani ya tabbatar. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka zama shaida ni ba ni da badadai a cikin mutane, domin ka riƙe ni badadai kamar yadda ka riƙe Ibrahim badadai. Sai manzo Allah ya ce walau kuntu muttakhidan min ummati khalila lattakhadtu Aba Bakr khalila. Da ku zan riki wani daga cikin al'ummata a matsayin badadai, to ni kuma da Abubakar zan riƙa a matsayin badadai. To sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, wa inna man kana qablakum, haƙiƙa waɗanda suka gabace ku, kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim wa salihihim masajida, sun kasance suna riƙar kaburburan annabawansu da managartan cikinsu su mai da su masallatai suke yin sallah a ciki. Ala, ku saurara ku ji, fala tattakhidul qubura masajid, kada ku riƙi kaburbura ku mai da su masallatai. Inni anhaakum an zalika, ni ina hana ku yin haka. Jundab ya ce annabi ya faɗi wannan saura kwana 5 ya bar duniya. Fa'idar da za mu samu ƙari cikin wannan ruwaya ta Jundab wacce bata zo ba a cikin sauran hadisan shine wasalihihim, da managartan bayansu. Duk hadisan baya ca suke yi annabawa annabawa. Wani idan ya so ya maka taurin kai sai ce to ai mu ba kaburburan annaba muka bayan ba, na su shehunnai ne, na waliyai ne waɗanda ba su kai annabawa ba. To hatta waliyan da shehunnan annabi ya ce mai da kaburburansu masallaci kamar mai da na annabawa ne, duk ɗaya ne. Kuma min babi aula in dai za a mai da kabarin Shehu masallaci saboda shehun mutumin kirki ne, to da kirkin Shehu da kirkin annabi wanne ne a gaba? Ai da sai ai wa annabi ko? To na annabin ma in kai ba daidai ba ne, ballantana na Shehu. To ballantana kuma shi Allah subhanahu wataala in zai baka hujja yakan baka ta yankan shakku, ta ko ina baka isa ka zille mata ba. In maganar na annabawan ne an faɗa, in maganar na shehunan ne shi ma an faɗa. Da haka ko kabarin annabi ne, ko kabarin manzo ne, ko kabarin shehi ne, mai da shi masallaci haramun ne, yin sallah a gabansa haramun ne. Manzo Allah ya ce ina hana ku kar ku haka. To ina magana soyayya annabi? Yanzu sai ka duba ka gani, kai ne hankali, kai aiki da hankali ba aiki da agogo ba. Tsakanin wanda yake cewa shi masoyin annabi ne amma duk maganganun annabi sun yi gabas shi yayi yamma, da kuma wanda ake cewa makiyin annabi ne amma kullum shi yake dagewa akan sai an ba annabi, wane ne masoyin gaskiya? Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In soyayya ka ta gaskiya ce, biyayya za a ga kana yi, domin biyayya ita take tabbatar da soyayya. Shi yasa Qur'ani ya cika da wa adiqu wa adiqu adiqu Allah wa adiqu rasul, ku ba Allah ku bi manzo Allah, sama da cewa ku so annabi, saboda biyayya ita ce soyayya. In babu biyayya, soyayya ƙarya ce, maganar baki ce kawai. Wa kullun yadda'i wasalan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi dhaka. Kowa zai iya cewa shi masoyin Laila ne, amma Laila ta san masoyinta da gaskiya. Kowa zai ce shi masoyin annabi ne, domin manzon Allah ya cancanta a so shi, amma so na gaskiya shine biyayya. To da haka mu kiyaye wannan. Wannan hadisi na Jundab ya zo cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba ta 532.
Yaso da dama waɗannan mutanen idan ana gaya musu gaskiya, cikin hujjar shedan da suke makalewa da ita sai su ce ai a mazhaban malikiya, ai mu Malikawa ne. Ana maganar Allah ya ce, annabi ya ce, kana maganar mazhaban malikiya. Shin annabi Muhammad Allah ya aiko maka ko wani daga cikin mutane? Manzo Allah ya aiko maka. Shin Imamu Malik ya taba cewa abu maganarsa a batta annabi? Bai taba faɗa wannan ba. Bal abin da aka rawaito daga dukkanin a'immatul mazahibil arba'a shine idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi. In hadisin annabi ya inganta, ku ƙyale maganganun mu, ku bi hadisi. Zaru kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mukhatir. Haka in manzo Allah ya magana, aje magana kowa ake yi. Idza qala ar-rasul fasaddiquhu fa innal qawla ma qala ar-rasul. To a malikiyancan ma bari mu ba su rance daga aljihunsu. Domin ita wannan matsalar da muke tattaunawa a kanta, al-Imam al-Alusi yake cewa duk duniyar ilimi tun daga kan sahabbai har yau, wanda ake dogaro da maganganunsu na malaman musulunci ba wanda ya saba a kanta. Ba wani malamin musulunci da karansa ya kai tsaiko wanda yake faɗa a ji, yake fatawa a yadda, wanda ya yadda da cewa za a iya binne wani shehi a makabar a masallaci, ko kuma za a iya gina masallaci a kan kabarin wani shehi. Ba wani malami daga cikin malaman musulunci da ya yarda da wannan. Dan kada wani ya zo ya yaudare ka ya ce ai magana ce ta saɓani, babu saɓani a wannan kwata-kwata, ƙarya ce. To amma duk da haka bari mu tsokaci dangane da abin da wasu daga cikin malaman malikiya suka faɗa. Abul Hasan Al-Lakhmi Al-Maliki, wanda ya rasu hijira tana da shekara 478, yau ya bar duniya sama da shekara 1000. 1000. Shi ma ɗan izala ne, shi ma Malam Abubakar Gumi ne, shi ma Sheikh Jafar ne, shi ma Albanin Zariya ne. To ita gaskiya ɗaya take, ba ka da yadda ka iya da ita, sai dai kawai ka ƙi karɓarta don son zuciya. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Imamul Lakhmi yake faɗa a cikin littafinsa a tafsira, juz'i na 1 shafi na 346, ya ce wa ara, ina gani in ma kai ba maliki ne kuma da fatawar malikawan za ka yi aiki, to ya ce wa ara, ina gani a malikiyance an tumna as-salatu fil maqbarati, a hana sallah a makabarta, wa ila al-qabri, kuma a hana sallah ana kallon kabari, wal julusa alaiha, kuma a hana zama akan kaburbura, wal ittika'a ilaiha, kuma a hana dogaro da kishingida da jingina da kaburbura. Sai ce wa qad thabatatil ahadithu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin hadisai sun tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama annahu naha an tuttakhadha al-qubur masajid, ya hana a riƙi kaburbura su zama masallaci. Kaga kar wani ya zo ya ce maka ai a mazhaban malikiya hadisin bai inganta ba, ƙarya kake yi. Imamul Lakhmi yana daga cikin marwaitan mudawwana, shurrahu mudawwana kai masu wanda suke mudawwana, mudawwana kubra sharhi. Shi yasa in dai ka karanta muktasar, a mukaddiman muktasar za a gaya maka wani Lakhmi idan an ce kaza to wannan maganar malam Lakhmi ce, shine Abul Hasan al-Lakhmi al-Maliki. Abul Abbas al-Qurtubi al-Maliki, Imam al-Qurtubi Abu Abdullahi ko Abul Abbasi mai dai al-Jami' li ahkamil Qur'an, babban malamin mazhaban Malikiya al-Qurtubi, wanda ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 656, yau sama da shekara 800 da barinsa duniya. Shi kuma ya faɗa a cikin littafin Al-Mufhim lima ashkala min talkhisi kitabi Muslim, yayi wa Sahih Muslim talkhisi da suna Al-Mufhim. To a cikin juz'i na 2 shafi na 128 ya ce fa hazzara an-nabi sallallahu alaihi wasallama an misli zalika, manzo Allah ya tsawatar daga aikata kwatankwacin irin waɗannan ayyuka na binne shehunnai a kaburbura a masallatai, ko kuma gina masallatai akan kaburburan shehunnai da waliyai, kai har ma da annabawa. Sai ce wa shaddadan nakira, manzo Allah ya tsananta hani, ya kausasa wal wa'ida da narko ala fi'li zalika, bisa ga aikata haka.
Wa sadda zara'i'a, kuma ya toshe dukkan wata hanya da za ta kai zuwa ga haka, almu'addiya ila zalika, wacce za ta kai ga haka. Faqala, har annabi ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Fushin Allah ya tsananta ga duk mutanen da suke mai da kaburburan annabawansu su zama masallaci, ko dai su kawo kabarin ciki ko kuma su je su gina masallacin akan kabarin. Yanzu waɗanda suka yi wannan a Najeriya, idan ka ce Allah yana fushi da su, ka fara ta kama ka? Ka fara ba ta kama ka ba. Manzo Allah ne ya faɗa ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Fushin Allah ya tsananta akan al'ummar da take mai da kaburburan annabawanta su zamo masallaci. Shi yasa abubuwan da suke faruwa da mu a yau da gobe na kuncin rayuwa, na rashin kwanciyar hankali, wallahi bima kasabat aidina ne, hannuwanmu suka ja mana. Kuma sau da dama jawowar hannun da sunan addini da gurɓatattun malamai da gurɓatattun masu yaɗa mummunar aƙida wacce ta saba wa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau da dama idan ana maganar lalacewa al'amuranmu, muna kallon wani ɓangare mu manta da wani ɓangare. Mukan kalli mazinata a matsayin masu laifi, tabbas mazinata masu laifi ne. Mukan kalli mashaya giya a matsayin masu laifi, tabbas masu shan giya masu laifi ne. Mukan kalli barayin gwamnati a matsayin masu laifi, tabbas satar kuɗin gwamnati laifi ce. Amma wallahi shirka ta fi su. Shirka ta fi su. Ɗaukar haƙƙin Allah ka ba wani ya fi duk waɗannan laifuffuka. Mafi girman laifi ta fuskar muni wanda ɗan adam ke iya gani shine kisan rai bisa ga zalunci. Amma Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka ta fi kisan kai. Sau da dama kana ganin mai dasa bom ɗan ta'adda, tabbas ɗan ta'adda ne, amma mai bauta wa kabarin shehi ta'addancinsa ya fi na mai dasa bom. Allah ya faɗi wannan, wal fitnatu ashaddu min al qatl. To da haka muna faɗar wannan saboda galibi su waɗanda aka ja su zuwa ga shirka an ribaci ƙaunarsu da Allah ne da son su bauta masa na gaskiya, aka haƙince su aka jefa su cikin shirka. Shi yasa suna da buƙatar a fahimtar da su, a karantar da su, a ilimtar da su, kuma a lokaci guda a sauke musu hanzari, a kafa musu hujjar Allah. Liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. To da Imam al-Qurtubi ya ce manzon Allah ma ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Sai manzon Allah ya ce fala tattakhidul qubur masajida. A hirɗinku kada ku yadda ku mai da kaburbura masallatai, ko dai ta hanyar gina masallacin akai ko kuma binne mamacin a cikin masallacin. Ya ƴan uwa, binne shehunnai a cikin masallaci ko gina masallatayya akan kaburburan mutanen ƙwarai shi asalin abin da ya kawo bautar gunki duniya. Kuma ba mu da muka faɗa ba, malaman musulunci suka faɗa shekaru 100, ɗaruruwan shekaru da suka gabata. Al-Imam Fakhruddin Razi, wanda ya rasu hijira tana da shekara 606, yau sama da shekara 700 da barin Razi duniya, a cikin littafinsa na tafsiri, Tafsirul Qur'ani, Tafsirul Kabir, a wajen fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki cikin suratu Yunus, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Sai Razi yake cewa anna ta'zima quburil akabir, haƙiƙa girmama kaburburan manya-manyan mutane, shehunnai, waliyai, shugabannin da suka kwatanta adalci a duniya, mutanen da suka yi taimako, girmama kaburburan irin waɗannan, wa du'a'i ahliha, da roƙon, wa du'a ahliha, da roƙon ma'abuta kaburburan, min shirki, yana daga cikin shirka, yana daga cikin shirka. Ko shakka babu, mutumin da zai je ya faɗi a gaban kabarin wani shehi, bal ma za mu ji kamar yadda Imamun Nawawi zai faɗa a nan gaba, ko da a ce kai tsaye ba shehin kake kira ba, Allah kake kira, amma kana jin ba za ka kira Allah ba sai a gaban kabarin shehin, to shirka ce, kafirci ne.
Kuma ba mu muka faɗa ba, ba yan izala wanda kuke kuka raina karkatacciyar kuka mai daɗin hawa suka faɗa ba. Fakhruddin Razi ma ɗan izala ne, yau sama da shekara 800 da barinsa duniya. Imamun Nawawi shi ma ɗan izala ne. Nawawi ya bar duniya shekara tana da shekara, hijira tana da shekara 676. A cikin littafin Majmu Sharhul Muhazzab, juz'i na 4, shafi na 69, Imamun Nawawi ya ce ma yaf'aluhu kathirun min al-jahalati, abin da da yawan jahilai suke aikatawa. Kaga yau in ka ce musu jahilai sai a ce zaka tada hankali, ka kausasa musu. To Nawawi ma ya ce musu jahilai. Ba mu muka karzo man barataya aka babu, mu ta mu fassara ce. Nawawi ya ce ma yaf'aluhu kathirun min al-jahala, abinda da yawan jahilai suke yi, min as-sujudi, na sujjada, baina yaday al-mashayikh, gaban shehunnai. Allahu akbar. Kun san shehu a shekarun baya an masa sujjada ko kun manta? Shekarun baya ba a yi wa shehu sujjada ba. A wata jiha daga cikin jihohin kudancin Najeriya ya je, aka ɗauka an faɗi gabansa aka yi masa sujjada. Hujjar shehu shine wai al'adar mutanen garin ce. Idan al'adar su ce, ina shehu ya manta da faɗin Allah, la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ko ko tsuntsun huda huda ya fi shehu ilimi? Idan ka ce yanzu tsuntsun huda huda ya fi shehu ilimi, sai a ce ka zagi shehu. Amma tsuntsun huda huda fa ya ga mutanen Bilkisu suna sujjada ga rana, ya zo ya kyasa wa sarki Sulaiman dan a hana su. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na tarar da ita Bilkisu da mutanen ta su ne wa rana sujjada sun bar Allah. A ƙarshe sai Allah ya ce ne wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shaytan ne ya ƙawata musu. Ashe kenan shehu da aka yi wa sujjada, shaytan ne ya ƙawata. Abin da ya zama wajibin shehu yayi a wannan lokacin shine ya hana, bisa ga ka'idar marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kuma wannan yake nuna idan ba ai wasa ba, wannan abin ne zai biyo bayan shehu. Ya rayu akan haka, an masa bai hana ba tun yana da rai, da haka in ya mutu aka zo aka yi wa kabarinsa, kar ka yi mamaki. Kuma wallahi muna jiye masa tsoron liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Da haka gatan da ɗaliban shehu da 'ya'yan shehu za su yi masa in sun fahimci wannan abin gaskiya ne, abin da shehu ya yi a wancan lokaci mu ɗauka ɗan adantaka ce ta kama shi, ba ma'asumi ba ne, to su su dawo su hana. Idan suka hana, to la'alla wannan ya sauƙaƙa masa amsa tambayoyin da zai a gaban Allah. Amma wallahi in ba haka ba, to Allah ya kiyaye. Da haka a ƙarshe Imamun Nawawi yake cewa bal zalika haramun, tabbas yin haka haramun ne kada an kai tsaye, bi kulli halin, a kowane hali. Yace sawa'an kana ila qibla, kai ko da a ce qibla ake kallo a lokacin da aka yi sujjadar, amma ga shehu a gefe, ya ce wannan haramun ne. Au gairiha, ko wani qibla, ya ce wa sawa'an daidai ne, usida sujudu lillah, sujjadar Allah aka nufi yi wa ta'ala maɗaukaki, au gafala, ko mai sujjadar shi bai ma raya ga wanda yake wa ba, kawai dai gaban shehun sa ya zo ya gurfana. Sai ce wa fi ba'di suwarihi ma yaqtadi al-kufra, kai wasu sujjadojin da zaka ga ana wa shehunnai kai tsaye ba wani tawili, dole kai da kafirci ne, au yuqaribuhu, ko kusa da kafirci. Afana Allahu al-karim, Allah mai girma ya yafe mana. Wannan magana Imam Nawawi ce. A ƙarshe magana da zan cika da ita, da yawa idan an yi magana makamanciyar wannan sukan kawo wasu shubuhohi. Shubuhohi guda biyu ne, kuma tuntuni malaman musulunci sun ba da amsa a kansu. Shubuha ta farko, ai ashabul kahfi ma da suka mutu an gina masallaci akan kabarinsu. Qala alladhina galabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Da haka a shari'a addinin musulunci Qur'ani ya nuna za a gina masallaci akan kabarin waliyai ga ashabul kahfi. To ka ɗauki tafsirul Jalalaini kadai na Imam Suyuti da Jalaluddin al-Mahalli, ka je kan wannan aya cikin suratul Kahfi, kaga Imam Suyuti su waye suka yi wannan, waye ce Qala allazina galabu ala amrihim, ya ce al-kuffar, kafirai ne suka yi. Yanzu aikin kafirai shi zai zame maka hujja? Daman hadisai duk sun nuna asalin aikin na suwaye, na Yahudu da Nasara ne. Haka wannan ba hujja bace. Magana ta biyu shine maganar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai yau mun san kabarin Annabi a cikin masallacin sa yake, da Abubakar da Umar duk suna tare da shi. To bayani tun a farko ya gabata, asalin kabarin Annabi da Abubakar da Umar ba a masallaci yake ba, a gidansa yake. Gidansa kuma daban, masallacinsa daban. To sannan mu ɗauka cewa ma Annabi shi ya ce a yi masa haka, a sa kabarinsa a cikin masallacinsa. Ai akwai ka'ida ta ilimi, idza ta'arada al-qawl wal fi'lu fal qawlu muqaddamun ala al-fi'l. Idan Annabi ya ce kar ku yi kaza sai shi yayi, to mu me za mu yi? Umarnin da ya ba mu shi za mu bi, ba aikinsa ba. Duk mai karanta hadisai ya san wannan, Annabi zai ce kar ku kaza kuma a ga shi yayi. To malamai suka ce idan aka samu wannan, to wannan ana ɗaukar aikinsa khususiyya, shi kuma maganarsa ita ce ta shafe mu. Wannan amsa ta farko, in da a ce ma annabin ne yayi, ballantana ba shi ba ne. Abinda malamai suka tabbatar na tarihi shine lokacin da masallacin Annabi yayi kaɗan, an yi ta faɗaɗa shi. A zamanin Sayyidina Umar an faɗaɗa masallacin Annabi, amma ba a shigo da gidansa ba. A zamanin Uthman an faɗaɗa masallaci, amma ba a shigo da gidansa ba. Me yasa Abubakar da Uthman suka ki shiga, Umar da Uthman suka ki shigo da masallaci da gida? Saboda sun san gidan akwai ne kabari, kuma Annabi ya hana a yi haka. Da haka su sai suka kiyaye wannan ɓangaren. To lokacin da aka yi lokacin halifancin Umayyawa ne, lokacin Walid ibn Abdul Malik, wanda Walid ibn Abdul Malik lokacin da ya zama halifa kuma yayi wannan aikin na faɗaɗa masallaci, ya shigo da gidan Annabi, a lokacin ba wani sahabi a duniya a Madina, duk sahabbai sun mutu. Da haka aikin Walid ba hujja ba ne ba. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin Tahzirus Sajid min Ittikhazil Qubur Masajid ya kawo tarihin da maganganun malamai, sannan ya ce yana daga cikin abin da ya rinka hada shi fada da gwamnatin Saudiya, yi musu nasiha akan haka: ku yi ƙoƙari ku fitar da gidan Annabi daga masallacinsa. Idan shi wancan yayi bisa ga kuskure, ku kuna da iko, daula ce ta tauhidi, ku yi ƙoƙari ku dawo da abin yadda yake a da. Wannan shine bambancin Ahlus Sunna da wancananka. Mu Allah da ma'aiki muke bi, ba wani ba. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisantar ta. Ubangiji ya tsare mana imanin mu, Allah ya nisanta mu daga shirka, Allah madaukakin sarki ya raya mana tauhidi, ya kashe mana tauhidi, ya tashe mu da tauhidi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Lawan Abubakar Kirayon, Sheikh Lawan Shaibu Abubakar Kirayon, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan lacca da muka saurara mai taken menene taken? Aiki da agogo. To, ko shakka babu, irin wannan lakcocin naka idan ka ci gaba da yin su, dole yan bidiya za su ci gaba da adawa da kai.